Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiru dukkaninsu suka yi suna nazari. Malam Buba ne ce za mu je gida mu yi tunani tukunna. To Allah ya kai mu. Addu'a aka yi sannan aka rufe zaman, kowa ya tashi babu mai jin haushin wani domin an yi shari'a ta tsakani da Allah. Alhaji da Abba da Abdul suka tashi haɗi da yin sallama za su tafi. Har mota su yaya suka raka su. Baba ne ya duba Abdul ya ce, na san yanzu akwai abin da take yi ne ya sanya ban ce ka tafi da ita ba. Na san ba za a rasa abin da iyayenta za su faɗa mata ba, amma zuwa dare ka dawo ka ɗauke ta. Godiya Abdul ya yi yayin da ya ji daɗi, dama cikin ransa yana tunanin yaushe za a ce ya dawo ya ɗauki matarsa, tunda yau yau ne, ai ya zo da sauƙi. Alhaji ma godiya ya yi domin sun burge shi yanda da yana da iko da yaran. Alhaji godiya ya yi domin sun burge shi yadda ɗaya yana da iko da yaran daga ga su dai ba 'yan uwa ba, zaman unguwa ɗaya ne ya haɗa su, amma yanzu sun dawo 'yan uwa. Zai fi kowa alfahari a ce ya haɗa jini da mutane masu karamci irin su. Har sai da motocinsu suka tashi sannan suka dawo. Umma ce ta dubi Husna ta ce, ai na ɗauka za ki bi su ne tunda an gama komai. Zan koma Umma, amma ba yanzu ba. Ina so na yi magana da matar Yaya Umar ne. Gaban Inna ne ya hau bugawa ganin Husna ta ce tana son magana da ita, saboda har cikin da take tsoronta. To ai shi kenan, amma zuwa jimawa kam za ki tafi. Taɗi suka ɗan taɓa a lokacin yaya da baba suka shigo, nan aka ɗan taɓa hira da su, sannan kuma suka tashi kowa ya fice. Ummi tana jin dirin motar su ta tabbatar sun dawo, gabanta ne ya tsananta faɗuwa. Kallonta baby sister ta ce, Umma sun dawo fa. Eh, sun dawo baby sister, na ji dawowarsu. Gabaki ɗayansu suka wuce sashin Alhaji bayan sun zauna. Abdul sai cika yake yi, kaɗan ya rage ya fashe. Alhaji wanda ya lura da Abdul ya ce, abokina ya dai na ga sai wani cika kake yi, ba dole na cika ba, ka tsaya sai wani tambayar da kake yi menene hujjarta, to idan ta canza ra'ayi ba a lokacin. Alhaji wanda yake ƙunshe dariya dama ya lura da yanayin Abdul ya ce shi kenan ai sai ka haƙura. Dama na ga kamar ba wani son ka take yi ba. Miƙewa Abdul ya zai fice yana faɗin kai take so ai idan ba ni take so ba. Alhaji yana dariya ya kamo hannunsa yana faɗin haba abokina, ba ma haka da kai. Ka san zan fi kowa son ka da ita, kawai na yi haka ne saboda adalci. Abba wanda yake kallonsa yana dariya ce, Alhaji yaron nan da fa kalma ɗaya cikin magana wuya take masa, amma yau kaɗai ya zama masifaffe akan mace. Abdul wanda ya ƙara kumbura ya dawo ya zauna ya dubi Alhaji yana cin magani ya ce, Alhaji shi ma fa akan Ummi ta yi fushi da shi har abinci ya daina ci. Ok, ka ce min gado ka yi kenan. Alhaji ya faɗa yana ‘yar dariya domin yanayin yadda ya ga Abdul yana ta ɓata rai kamar mai shirin yin faɗa. Abba ne ya amshe yana faɗin gara ni Abdul bata sanya ni zazzaɓi ba. Abdul wanda har huci yake yi kamar zai yi kuka ya ce, Alhaji ka gan shi ko? A'a Sadiq, ba na son tsokana. Idan si zazzaɓi ya kai kuma ai har barin iyayenka kai akan mace. Ɓata rai Abdul ya yi jin zancen da mahaifinsa ya fara ɗaukowa. Gabaki ɗaya ya kashe zancen ba tare da ya ƙara yarda ya tada zancen ba. Wani zancensu suka ɗiba daban suna yaba halin girma irin na mahaifan Husna da Faruk. Ummi ta daɗe tana jiran su, ta ga shigowarsu ta kasa taɓuka komai. Sai wajen ƙarfe 5:30 kafin nan Abba da Abdul suka baro sashin Alhaji. Ummi kam daman tun shigowarsu da bata ga Husna ta shigo ba, ta san babu nasara, sai dai kawai ta tsaya tana jiran ƙarin bayani. A falo suka same su sun yi zama kamar masu karɓar gaisuwa. Jin buɗe ƙofa ya sanya Ummi ta yi saurin juyawa ta kalle su, ganin su hakan sai suka ba wa Abba tausayi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya zauna ya musu bayani. Alhamdulillah kawai Ummi take ambata yayin da baby sister har tsalle ta tashi ta koma ɗaki, sai a lokacin ta samu sukuni. Fitowa Husna bayan ta idar da magariba, anti ta samu a falo ta ce, anti bari na je na dawo. Anti ta dube ta ta ce, ina za ki je? Zan je gidan Umma ne. To a dawo lafiya. Uhum, Husna ta ce, uhum, Husna ta ce sannan ta sanya kai za ta fita. Anti ta dube ta haɗi da faɗin Husna, na'am, ta jiyo tana duban anti. Yaya aka yi kika bambance tsakanin son zuciyarki da abin da kike so zuciyarki? Murmushi Husna ta ta dawo da baya kamar za ta bata amsa, sai kuma ta fasa ta ce, Umma, Kayana da yake gidan Yaya Umar set uku. Zan ba wa matar shi ɗaya, sai ku ɗibi sauran ko za a yi amfani da shi. Murmushi Anty ta sannan ta ce ki ba shi set ɗaya, ita sai ɗayan ki yi amfani da ɗaya. No, babu abin da zan yi da shi, waɗancan sun ishe ni. To Husna, ai shi kenan, sai a kwaso ɗin a kai estate ko da masu buƙata, amma kin san ni ma ba wai zan yi amfani da shi ba ne. Anty, duk abin da 'yan estate suke buƙata na saya musu. Kawai ki ba wa mama, wato mamar anty kenan, kakar Husna. To ta gode, Allah ya saka da alkhairi. Aminu Husna ta amsa sannan ta ce sai a haɗa mata da kujeru set ɗaya. A bar musu set ɗaya a gidan. Allah ya miki albarka, anty ta faɗi. Aminu Husna ta amsa sannan ta sanya kai ta fice. Ko da Husna ta shiga ta same su suna cin abinci, zaunawa ta yaɗi da faɗin, "Ummi, ni ma zan ci." Ebo mata abincin. Ebo mata abincin Umma ta yi tana faɗin, "'Yar albarka mai biyayya wa iyayenta. Husna, za ki ga ribar wannan biyayya da kike yi mana a kullum muka buƙaci hakan." Murmushi Husna ta yaɗi da buɗe abincin, tuwon shinkafa miyar shuwaka, zaunawa ta yi ta fara ci sai da ta tada plate guda sannan ta tashi ta wanke hannunta. Kallon Umma ta ce, "Dama na ce ba kayan da yake wancan gidan set ɗaya a bawa matar Yaya Umar. Ɗaya kuma Yaya Umar ya yi amfani da shi. Ɗayan na bawa maman anty, za ta zo ta ɗiba. Da mamaki Umma ta dube ta ta kasa gazgata zancen. "Husna, kin ga bar musu fa kika ce?" "Eh Umma." "Husna, ba za ki yi amfani da shi ba ne?" "Babu abin da zan yi da shi Umma. Waɗancan ma ni da na san sun kai set uku har da kujeru set uku da na ce a bari." Rungume ta Umma ta tana faɗin, "Allah ya yi miki albarka." Ƙwacewa ta daga riƙon da Umma ta yi mata ta nufi firij, ruwa ta ɗauka ta sha sannan ta dubi Inna ta ce, "Taso mu je." "Umma, ki bani key ɗin gidan." Ɗaukowa key ɗin Umma ta yi ta bata ta karɓa sai da ta ƙara kallon Innan ta nanata mata, "Taso mu je." Jiki a sanyaye Innan ta miƙe. Hajjo ita ma da ke tana ɗan tsoron Husnar ta miƙe tana faɗin, "Ina za ku je?" Umma ce ta karɓe zancen da faɗin za ta je ta nuna mata gidanta ne. Zama Hajjo ta yi amma hankalinta kamar bai kwanta ba.
Zama Hajjo ta yi amma hankalinta kamar bai kwanta ba. Ganin haka ya sa Umma ta ce, "Ki tashi ki bi su, ke ma sai ki ga gidan." Tashi Inna ta yi ta bi bayan su, Husna ta buɗe gidan suka shiga. Kunna wutar gidan ta yi sannan ta juya ta dubi Inna ta ce, "Wannan shine gidanki wanda a da yake gidana. Kayan ciki na bar miki duka ki yi amfani da su. Babu dai abin da babu tunda ba a taɓa kwana a gidan ba ko sau ɗaya. Amma idan akwai abin da kike buƙata sai ki yi masa magana." Da mamaki take bin Husna da kallo, "Mu shiga ɗayan falo ɗin ki duba kujerun, wanda kike so za a ɗauki ɗaya." Kamar raƙuma da akala suka bi Husna ɗayan falo ɗin Husna suka shiga. Ta juya ta dube ta ta ce, "Wanne ɗaya a ciki kike so?" In ina Inna ta fara cikin tsoro ta ce, "Kowanne ma." Taɓe baki Husna ta yi sannan ta ce, "Sai ki yi amfani da wannan na ɗayan falo ɗin." Ɗakunan suka shiga ta fara nuna mata, nan ma cewa Husna ta yi kawai ta zaɓa mata. Zaɓa mata Husna ta yi. Ɗayan ɗakin da za su shiga Husna ta ce, "Wannan ɗakin Yaya Faruk ne." Hajja ta ja ta tsaya fir ta ƙi shiga domin wai ba za ta shiga ɗakin surukinta ba. Shiga suka yi ta nunnuna mata, kallon ta Husna ta yi sannan ta ce, "Dama tun ranar da muka haɗu da ke da daren ranar na yi mafarki kin aure min miji har da 'ya'ya biyu. Ashe zance na gaskiya ne." Jikinta yana rawa ta ce wa Husna, "Don Allah ki yi haƙuri." Murmushi Husna ta yi sannan ta ce, "Ki daina jin tsoro na domin ni ba komai zan yi miki ba. Ƙaddara ce, haka Allah ya rubuta. Menene sunan yaran?" Husna ta tambaya. "Sunan babban Abubakar, sunan ƙaramar kuma sunanki ne." "Sunana?" Gyaɗa kai Innan ta yi. Husna ta saki murmushi sannan ta ce, "Masha Allah, Allah ya raya mana su, zan so na ga takwarata. Amma yaya aka yi ta ci sunana?" Ɗagowa dai ta dubi Husna tana so ta sake da ita. Murmushi ta sannan ta ce, "Duk lokacin da ya kwanta bacci ya rinƙa kiran sunanki kenan. Shi ne da na haife ta na ba da shawarar a sanya mata sunanki. Saboda yadda yake ambatar ki da dukkan alamu kina da mahimmancin gaske cikin rayuwarsa." Murmushi Husna ta yi sannan ta ce, "Tun kafin ki san ni kika san sunana. Na gode sosai da nuna ƙaunarki gare ni." Ƙasa Inna ta yi da kanta, "Kin gane ɗakinki?" I ta faɗa tana gyaɗa kai. Fitowa suka yi ita da Hajjo suka fara yi mata godiya sai da Husna ta tsaida su. Cikin zuciyarsu suna faɗin, idan ba mutum mai arziki ba, ta yaya za a ce mutum ya yi kyauta da kaya kamar haka? Su kam iya tsawon rayuwarsu ma idan ba da suka shiga gidan su Husna ba, ba su taɓa kallon kaya masu kyawun haka ba. Ita kam Inna cikin ranta murna take yi ɗiyarta ta yi sa'a kamar yadda aka ce mahaƙurci mawadaci. Yanzu sun ga ribar haƙuri da kuma mahimmancin taimako.
Gida suka koma wajen Umma suka samu su Yaya Faruk sun dawo, dama sun fita da su Baffa ne don saya musu tsaraba domin tafiyar su sai da safe. Inna wato Hajjo ta shaidawa su Baffa kyautar da Husna ta yi wa Inna. Sosai suka shiga yi mata godiya, kallon Faruk Husna sai ta ce, "Yaya Umar, ina son yin magana da kai." "Ina zuwa," ya faɗi. Miƙewa ta yi ta fice ta shiga ɗakin Umma, ban bayan ta yi cikin tausayawa Husna ta dube shi ta ce, "Dan Allah Yaya Umar ka yi haƙuri. Ban yi wannan abin don na muzanta maka ba. Yaya Umar, kana iƙirarin rabuwa da matarka a kaina. Wannan na san ba abu ba ne mai kyau, sannan kuma Yaya Umar ita ma fa mace ce, dole na ji babu daɗi yayin da ka ambaci hakan. Yaya Umar, idan na koma gidanka babu yadda za a yi ka ji adalci tsakanina da matarka. Ta sha wahala a kanka, ta aure ka bata san waye kai ko kuma asalinka ba. Yaya Umar, bata cancanci haka a gare ka ba. Bata cancanci wata mummunan kalma daga gare ka ba. Yaya Umar, akwai iyalai tsakaninku. Kamata ya yi a ce darajarta ta fi haka a wajenka. Yaya Umar, ka yafe ni idan na ƙona maka rai a kalamaina, amma ni ba zan iya zama da kai ba, saboda kai kanka ka sani ina da kishi mai yawa. Ba zan iya jurewa ganinka da wata ba. Murmushi ya haɗi da lakato hancinta ya ce, dama na san za a rina hakan. Ban yi mamakin da baki zaɓe ni ba Husna, saboda na san ba za a rasa soyayyar mijinki a cikin ranki ba. Ko da kuwa babu, na san kin saba da shi sosai. Ga dukkan alamu yana baki kyakkyawar kulawa, wanda na san ba za ki sami irinsa ba a wajena kasancewa ta mai mata da kuma iyali. Asma'u, ko da na ce miki zan rabu da Inna, sai daga baya na gane wautar da na yi rabuwa da ita. Hakan yana nufin cewa zan baki duka farin cikin da kike buƙata. Asma'u, har in dai ni ne kada ki damu, babu wata matsala tattare da hakan. Insha Allah kuma zan riƙe Maryam tsakani da Allah. Murmushi da ta ce, to yayana, ni bari na tafi, sai zan zo ganin takwarata. Murmushi ya yi ɗan sosa kai sannan ya ce, ni ma ina buƙatar ganin su. Ina ga gobe zan bi idan yaya zai kai su. Gyaɗa kai ta ce, a shafa min kan yarana, bari na tafi dare yana yi. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Yauwa Asma'u na ce ba? Uhum. Ta jiyo tana kallon sa. Na ce yaya ya samu ƙarin matsayi ne wajen aiki, na ga komai ya canza. Murmushi ta sannan ta ce, dogon labari, amma ka tambayi Ummi. Amma ka tambayi Umma, ni zan tafi, dare yayi, za ta baka duk wani labari. Gyaɗa kai yayi sannan ya ce to. Fitowa ta yi wa su Umma da Baffa sallama ta koma gida. A nan ta samu yaya da anti da Al'amin a falo ta zauna suka ci gaba da taɗi, lokaci-lokaci takan duba agogo. Tana jira ko za ta ci kiransa amma shiru. Har wajen ƙarfe 9. Anti ce ta dube ta sannan ta ce, Husna, kin ga har yanzu bai iso ba, ko jikin nasa ne? Ko Al'amin ya kai ki ne? A'a anti, ki bari zai ma zo fa. Gyaɗa kai kawai anti ta yi. Duban Abdul Ummi ta ga bai da niyyar miƙewa, gashi kuma dare yana ƙara yi domin yanzu ƙarfe 9. Sakin baki Ummi ta dubi Abdul tana faɗin, na ga baka shirin zuwa ɗauko Husna, kuma ka san dare yana yi. Juyowa ya kalle ta yana shirin yin magana ta ce, Abdul, ka fita a idona. Kada ka kuskura ka sake yin saken da ka yi. Idan ka ƙara kuma babu ruwana, tunda kai sai lokacin da abu ya kuɓuce maka kake sanin amfaninsa. A lokacin da yake hannunka ka ringa wasa da shi kenan. Miƙewa ya yi, dama yana jiran a yi masa magana ne saboda baya son ya tafi. A nuna yana da zumuɗi da yawa. Bayan ya isa ya ɗauki waya ya kira wasu na ɗauka ta ya faɗa mata yana waje. Shaidawa anti tai. Anti ta ce mata a kan ta tashi ta tafi. Miƙa mata food flask ta yaɗi da haɗe saboda ta ga bata ci abinci ba. Ɗakin yaya ta je ta yi masa sallama sannan ta fito. Shiga motar ta yi har suka isa, babu wanda ya ce wani ƙala har suka isa. Gabaki ɗaya sai ta ga gidan ya canza mata. Ko don kwana 2 da bata cikinsa, ita dai ta lura da brother sai wani cika yake yi yana batsewa. Wanka ta shiga ta zuba masa abincin ta kai masa har ɗaki, amma kuma ya ce ya ƙoshi. Shiru ta yi a tunaninta ya ci wajen Ummi ne. Abinci ta ci ta shiga ta yi brush ta fito ta nufi ɗakinsa. Wadda ta shiga ta samu ya kwanta. Rabawa ta gefensa ta kwanta kanta ta sanya a kan ƙirjinsa kamar yadda ta saba. Brother, ta kira sunansa, shiru yana jin ta amma idanuwansa a lumshe yake. Za ka iya faɗin bacci yake yi. Brother, ta ƙara kiran sunansa nan ma shiru. Hakan ya sa ta ƙara gyara kwanciyarta a jikinsa. Tana shaƙar ƙamshin turarensa mai daɗi wanda ta daɗe ba ta ji ba. Ƙara juyi take yi a jikinsa, ya kasa hana ta saboda shi ma kansa ya yi missing ɗinta sosai. Amma da zarar ya tuna yadda ya ganta jikin Faruk sai ya ji zafi cikin ransa. Bacci ne mai daɗi yake ɗauke ta, ta daɗe ba ta yi irin wannan baccin ba. Shi ma nasa wajen hakan ne, ko numfashinta da yake shaƙa kusa da shi, hakan ya yi masa daɗi. Da asubahi da ya tashi ita ma ta tashi wucewa masallaci, ita kuma ta yi sallah a gida.
Ko da ya dawo ta gaida shi ciki-ciki ya amsa sannan ya koma bacci. Ita bata koma ba, ta fara gyaran gidanta, daga nan ta haɗa breakfast tana falo ya fito da shirin fitarsa. Dan ita ma ta yi nata wankan. Sannu da fitowa brother, ta faɗa tana kallon sa. Yawwa, ya faɗa yana ƙoƙarin sanya kai ya fice. Brother, baka karya ba fa. Ehem, na ƙoshi, ya faɗa. Me kake nufi da ka ƙoshi, mai kace? Ba tare da ya ce komai ba ya sanya kai ya fice. Husna bata yi aune ba ta ja hawaye yana ƙoƙarin bin kumatunta. Sanya hannu ta yi ta share hawayen, dama ta san hakan za ta faru domin ko shigarsu gidan yaya jiya ta ga ya ɗauke kansa kamar bai taɓa ganin ta ba. Zama ta yi akan kujera tana tunane-tunane, ta kasa ƙarasawa dining. Ta yi breakfast gabaki ɗaya sai take jin yunwarta duk ta gushe. Tana sanya idon ganinsa tun safiya amma shiru har rana shiru. Hakan yamma ma ta kira wayarsa har ta gaji baya shiga. Sai bayan isha'i kafin nan ya shigo gida. Husna bata gaji ba duk da kasancewar bai ci breakfast ɗin ba. Hakan bai hana ta yin lunch ba, shi ma bai dawo ba. Gashi ita ta kasa ci. Ruwa kawai take sha, cikin damuwa take jin ta gabaki ɗaya. Haka ta yi dinner tana zaune a falo ta ji shigowarsa. Miƙewa dai ta nufe shi tana faɗin, sannu da dawowa brother, ina ka shiga haka? Hankalina ya tashi, na kira wayarka baya shiga. Da fatan kana lafiya. Furzar da iska ya sannan ya ce, yanzu ni wanne zan fara amsa miki? Tambayoyi da yawa. Ce fuska ta sannan ta ce, ni dai kawai ka ce min babu abin da ya faru da kai domin na damu sosai. Kallon ta ya ta gefen idanuwansa, cikin ransa yana faɗin kamar da gaske wai ta damu da bata gani ba. Brother, ka yi shiru. Muryarta ta katse shi daga tunanin da yake yi. Babu komai, ya faɗa haɗi da sanya kai ya wuce. Cikin ranta take faɗin kai dai har yanzu brother yana fushi da ita ne. Idan haka ne kuwa bata ga dalilin da zai sa ya ɗauki fushi haka mai tsawo ba. Zama ta tana jiran sa ya fito ya ci abinci amma shiru bai fito ba. Ganin shirin ya yi yawa ya sanya ta miƙe ta shiga ɗakin, samu ta yi ya yi wanka har ya kwanta. Haɗiye abin da ta ji ya taso mata ta yaɗi da ɗan sassauta murya ta ce, brother, ina jiran ka ka zo ka ci abinci baka fito ba, sannan kuma na ga ka kwanta. Ehem, ba na buƙatar cin abinci ne. Haka za ka zauna kenan da yunwa? Don Allah ka taso. Lumshe idanuwa ya yi, ba ya son hayaniya. Shi haka Allah ya yi shi a rayuwarsa, ko yaya ya ɗan yi magana idan ba ta kwanciyar hankali ba ne sai ya ji kansa ya ɗau zafi. Yana ƙoƙarin fara ciwo. Miƙewa ya raɓa ta gefen ta ya wuce, ba wai don zai ci abincin ba sai don kawai ya guje wa surutu. A kan kujera ya je ya kwanta, fitowa ta ta same shi a haka. A kufule kamar za ta yi kuka ta ce, brother, nan ne dining ɗin? Na ce miki fa na ƙoshi, ya kike so na yi? Ki je ki ci. Ni ma na ƙoshi, ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. Zuwa ta yi ɗakinta ta zauna. Bata san hawaye yana zubo mata ba, gogewa ta ta tashi ta shiga wanka. Nan ma tana yi tana hawaye. Gamawa ta ta shafa mai haɗi da shafa turaruka ta koma ta kwanta. Har ta kwanta ta ji shigowarsa, rintse idanuwanta ta yi kamar bata ji ba. Ƙarasowa ya bakin gadon domin tun tafiyar ta yake jin babu daɗi. Sai yake ganin ya yi mata rashin kyautuwa, daga yadda ya ga alamunta ya san da yunwa a jikinta. Hakkinta yana kansa, ya san Allah zai tambaye shi, don haka kawai ya sanya ya nufo ɗakinta. Taso mu je, ta ji muryarsa cikin dodon kunnuwanta. Duk da kasancewarsa mai magana a hankali cikin sanyi, hakan baya hanawa a duk lokacin da ya yi magana ta ji ta har cikin jikinta. Bacci nake ji, ta faɗa. A muryarta mai alamun fashewa da kuka, bai kula ta ba ya ƙarasa kusa da ita haɗi da ɗago ta. Hannunta ya riƙe ya fara tafiya, ba ta musu ba wajen bin sa, haka ta ta bin sa har suka wuce falo suka shiga nasa. Dining ya nufa da ita ya zaunar da ita ya ɗebi abinci mai yawa a plate domin ya san tana da ci sosai. Ita dai Husna duk abin da yake yi da idanu kawai take bin sa. Sai da ya gama ya ɗauki spoon na ɗiba ya kai bakinta, ƙin buɗewa ta sai ga hawaye yana bin fuskarta. Ya salam, ya furta cikin ransa. Buɗe bakinki ki ci abinci. Hannu ta sanya ta share hawayen sannan ta ce, zaɓin da na yi wa kaina kenan. Wasu hawaye ne suka ƙara bin wasu. Baka bani amsa ba brother, na ce zaɓin da na yi wa kaina kenan. Hannu ya sanya ya ɗauke hawayen fuskarta sannan ya ce, ni fa ban yi da wata manufa ba. Kawai bana jin yunwa ne. Hura hanci ta sannan ta ce, haba brother, ni fa ba yarinya ba ce. Kowa ya ga irin yadda kake waɗannan abubuwan ya san da abin da yake ranka. Dama haka zaɓin da na yi yake? Me yasa ba za ka yi min adalci ba? Laifin me na yi har haka? Hawaye ne ya sake ƙwace mata ta ce, ka duba tun jiya ban samu na sanya komai a cikina ba. Da damuwarka na tashi. Ba ka da tausayi ne? Ɓata rai ya yi bai iya sa'insa ba sai kawai ya juya zai bar wajen. Ran Husna ya kai ƙololuwa wajen ɓaci ganin tana magana ya juya zai tafi. Brother, magana fa nake yi, shine ka juya za ka tafi?
Bai juyo ba ya ci gaba da tafiya. Cikin kuka ta ɗaga hannu sama ta fara faɗin, Allah na gode maka. Allah sanda na nemi zaɓinka, na nemi alkhairi a wajenka kafin nan ne wannan zaɓi. Juyowa Abdul ya ko kaɗan fuskarsa babu wata alamun zafi ko kuma masifa domin bai iya su ba, sai dai ya ɗan ɗaure fuska. Cikin muryarsa kamar koyaushe mai sanyi da daɗin sauraro, babu alamun faɗa ko kuma masifa a cikinta, ya ce, "Ni ma abin da nake son sani kenan, dalilin da ya sa kika zaɓe ni. Menene dalilin ki da za ki zaɓe ni bayan na san ba ni kike so ba?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama.